Mutane. Wannan wutar za ta na bi gida-gida, za ta shigo gida ta zo ta yi kamar za ta yi kwashi, ita za ta sako mutane a gaba, za ta na mutane za su je. In kai nan ita ce a bayanka, in kai duk inda za ka yi ita ce a gefenka, da haka za ta sako mutane gaba sai ta tura zuwa ga almahsha, shine ƙasar Syria. Annabi ya faɗa hadisi cewa a Syria da tashin za a yi hisabi, nan wutan nan za ta kora, ba kai suka yi baya wani tana bayanka, da haka haka za ka yi gaba bayan an tashi. Sannan bayan an gama ta tattara mutane an fito, to shine za ta ita kuma ta kora mutane wannan wuta. Dan ba wani mala'ika da zai cewa kai bi ta nan yi kwana, ba gini ba bishiya ba dutse, duniya za a wayi gari daga nan za ka hango har bangon duniya in akwai. Billahi azim, duk wani abu da kasa zai tare ma gaban ka to babu shi. Za ka ga kawai flat land ne, ƙasa ce a shimfiɗe, kuma komin nisan waje Allah zai baka daman kallon sa. Haka za ka taka daga nan ka tafi har can, wannan wutar za ta kora ka, in ta kora ka aka je aka tsaya, mutane za su taru, Allah zai sa ɗauko jahannama a kawo ta tsakiyar mutane. Za ta dinga warce-warce. Manzala tana da linzamai guda 70,000, kowane linzami ɗaya mala'iku 70,000 suka yi ta, amma su da ke ta ƙwace ta ci mutane don ta musu. Shekara da aka hura ta da kan take cewa Allah yana cin kaina da kaina, Allah yana ba ta haƙuri, ta yi haƙuri akwai da za ta ci mutane. Za ta yi ƙoƙarin ta ga ta shigo ta yi wawura, amma za su dinga riƙe ta da kyar. Bayan mutane suna nan, aljanu za su kewaye mutane, su kuma mala'iku su kewaye aljanu. Ina za ka gudu ka je? Eh fa, ina za ka je? Shi yasa Allah cikin surat Tabara yake cewa inda za a ce mutum ya gudu, la tanfuduna illa bi sultan. Allah ya ce za a ce ka gudu, a wajen Allah ya ce masu gudu su gudu, kowa ya gudu. In ka ka gudu, ina za ka je? Ba inda za ka je ka gudu, saboda bayanka wanda suka ma road block a bayanka ba wanda za ka yi hankali, za ka yi hankali mala'ika ne? Mala'iku sun tsaya sun yi standby suna jiran kawai Allah ya fara hisabi. Daga nan Allah zai fushin da bai taɓa yi ba. Manzo Allah ya ce zan je da gwangwasa a roƙi Allah, za a zagaya duk annabawa. Annabi Adam ya ce kai to ya fito da kun ba ma ni ba, duk annabawa za a zagaya, ƙarshe za a zo annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce ni nake da wannan damar in je roƙi Allah ya hisabi. Tsayuwar da za a yi a wannan wajen, ƴan wuta za su na ganin cewa kamar wutan ma ya fi dama dama kan wannan bala'in da suke tsaya filin kiyama. Sai an yi shekara 40 ana tsaye, haka manzo Allah ya faɗa a hadisi. Mutane za su tsaya shekara 40, ba maganin na gaji barin zauna, barin tsuguna, barin miƙe kafa, barin yi miƙa. An gaya maka ai ba duniya kake bai. Haka za ka tsaya cif a waje ɗaya sai ka shekara 40. Mazala ya ce daga nan in na roƙi Allah, Allah sarki zai ce to a kawo mizani. Mamsalo Usaimin ya ce mizani da za a auna ayyukan bayi kowane hannunsa guda ɗaya fi duniya girma. Daga nan za a fara hisabi, auna ayyukan ka kyawawa da munana. In an ayyukan za a musu gangan jiki, sallarka, azuminka, azkar ɗinka, biyayyarka, duk abin da ka san kayi za a masa gangan jiki sai a ɗaura a gefe guda na mizani. Sannan zunubanka da ka aikata haka su ma sai ya musu gangan jiki sai a ɗaura sai a gefe guda. Sai a ga wanne ne zai wayi, wanne ne zai balancing. Idan an gama sai a sauke ayyukan. Littattafan da mala'iku suka rubuta kyawawa da munana sai a ce a ɗaura kyawawa a nan, littattafan a ɗaura munana a nan. Za a yi wayin sai a sauke. Sannan kai karan kanka za a ɗauko ka sai a ɗaura ka a sikeli, sai a yi wayin ɗinka kai tukuna a gwada ka. Shi yasa Allah yake cewa inna Allah la yadhlimu mithqala zarra. Ranar kiyama Allah madaukin sarki ba zai zalunce ka ƙwayar zarra ba. Allah ya ce ranar za mu yi gwaji na adalci, gwaji da babu zalunci a cikin sa, ba za mu zalunce ka ko da lada ƙwaya ɗaya ba za mu hana ka ba. Allah ya ce kuma sannan zunubi ba za mu ƙara ma ƙwaya ɗaya ba. To bayan an yi wannan hisabin, daga nan sai kuma a raba takardu. Wasu malamai suka ce kamin hisabi za a raba takardu. Shi Allah ya cewa faman a da Allah yake cewa faman utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura wa amma man utiya kitabahu wara'a. Malaman tafsiri suka ce ba haka zai karɓa fa, ta hannun shi haka ta ciki za a ce ya fasa, da hannun shi zai fasa cikinsa, da hannun shi zai fasa cikinsa ya karɓo littafin ta baya.
Kuma sannan baka isa ka ce wai da dama ko kai dan wuta ka ce za ka bada handa fa. In aka watsu littafan, kowane littafi ya san me shi, kai ma ka san littafin ka. Kowa ya san littafi, ya san me shi, kai ma ka san littafin ka. In kai dan aljanna ne, han daman zaka samu damar daga hagun, ba san karewa ba, san karewa za ta yi ba, za ta yi motsi ba, dole daman ce ta karɓa. Haka idan hagu ce, idan da hagu ne za ka karɓa, baka isa ka motsa dama ba, haka da hagun za ka karɓa. Yan wanka ce wane ni fa littafi na da hannun dama ka kai fa, ya ce ni ba bani mana ba, da mota kitabiya na ba a bani ba, an duba an duba an ce fayil na ya bata. Ka san matsala ofishin Allah din, fayil sun yi yawa a ofishin Allah. Da haka yanzu ana an ji mala'iku sai suna bincika ko ta durowa, an ce ta wannan durowa gara sun ci, to me yawa littafin yana cikin wanda gara suka ci a ina? Ba ofishin Allah ba, Allah da ofishin Allah ba ne. Duniya ne za maka wannan ƙaryar. Wani da yana su yi barna ya je kona ma'aikata, ko ya ce a ce wani gara ya ci, ko a ce wani an yi ambaliya ruwa ya janye, ko a ce wani a filin Allah ba, a wajen Allah babu wannan. Na a ce an yi omission ko waye, duk babu. To sannan ga mizani, sannan daga nan fa sai tsallake siradi, shi ma daga cikin abubuwan the only way and the dangerous way. Manzo Allah ya ce kaurinsa bai kai gashi kauri ba, kaifinsa kuma ya fi takobi kaifi, kamar yadda ce ya fariza kaifi. Kowa ta nan zai tsallaka ya wuce. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Kowa ta nan zai tsallaka ya wuce. Manzo Allah ya ce akwai wanda zai wuce kalbara wul ya wuce, sai gan shi a bakin aljanna. Shi jama'a an ce akwai Isra'ila zan tsallaka, ta ina yake? A ce ai ka riga ka wuce. Kai fa an kasiri, kada ka ce ka bari ka kuma ka gani, ka kuma ka gani, tunda dai an wuce ai shikenan. Ai gaskiya ne. Eh fa ba na riga na wuce ba, magana ka kuma ka gani ta ina, tunda an riga an wuce shikenan. Manzo Allah ya ce wani zai zo ya wuce yadda ka san ingarman doki, fa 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 annabi ya wuce. Wani manzo Allah yake kuma sannan wani masifa kan sirati, annabi ce duhu ne da shi. Alwalar da kake yi a sanyin nan kan alwala ita ne hasken da za ta haska ma kan siraɗinka. Shi yasa kafirai idan ka zo ka hau siraɗin, wani munafiki ko kafiri ya biyo ka a baya, zai ce unzuruna naqtabis min nurikum ilarji'u wara'akum faltamisu. Idan kafiri ya ce dan tsaya da Allah dan san mun hasken ka mai nima an wuce, zaka ce masa a'a, ka koma gidan duniya ka dosanin haske, ba a nan ake dosanin haske ba. Alwala muka yi a sanyi, muka yi sallah asuba, can muka dosanin hasken. Wannan hasken goshin naka simahu fi wujuhihim min athari sujud. Malamai suka ce fitila idan ya haska ma kansa ra'i ka wuce. Haka zaka zo ka wuce. Manzo Allah ya ce fa makdushin, akwai wanda zai zo ya wuce amma da kyar. Annabi ce ya faffarke, zai kusa rabuwa gida biyu, zai tsallake kaɗan ya rage daga gida biyu. In ya tsallaka ya je samu bakin aljanna ya zauna ya huta, sai ana mar barka sannu fa. To ba dai ya tsallake ba, ai da kyar na shafa ya kira kama ni. Alhamdulillah, zai ɗauki hanjin ya miyar, hantar ya miyar, kodar ya miyar, waye kan ya kusa rabuwa gida biyu, shi ma ya kusa rabuwa gida biyu, komai da ɗauka ya miyar ya miyar, sai zauna ya huta. Ya ce alhamdulillah, Allah na gode ma da ka tsallakar da ni. Shi sa wani sahabi cikin sahabban Nabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sa matar shi, sai kuma matar shi ta ga ya fashe da kuka, yayi ta ihu, ya ta rusa kuka. Ta ce wani ga yayin me yasa kake sa, me yasa kika? Ta ce bai shi ba zan faɗa miki ba, in na faɗa miki me zaki mun? Ta ce idan abin kuka ne inda zan taya ka ne ga yamin taya ka, amma wanda ba zan taya ka ba ga yamin mi kukan tare. Sai ce Ubangiji ya gaya min cewa in minkum illa, Allah ya gaya mana cewa kowa sai ya wuce ta kan wuta. To amma Ubangiji bai kira suna na ya ce ina cikin wanda za su tsallake ba, ba zan yi kuka ba. Ita ma ita kama kai su fara rusa kuka tare. Ce Allah ya faɗa mana sai mu ce eh, to ina ayar da Allah ya ce zan wuce ni? Ta ce babu. Wace to ta ina hankali na zai kwanta? Kawai zauna tare su kafa kai su ta kuka, saboda Allah bai gaya musu za su tsallake ba. To wannan siraɗin haka kowa sai ya wuce, kasan shi jahannama ne fa. Manzo Allah ya ce a cikin shi kuma akwai kalalib, kalalibin nar, akwai karnukan cikin wuta, suna ƙoƙarin kamo ka duk ta inda ka suna ƙoƙarin ya kamo fatarka, su ya ga ya kushi ga waye, suna ƙoƙarin sai su ja ka ciki. Manzo Allah ya ce akwai wanda zai fada. Annabi ya ce ni kuma a lokaci na ƙarshen siradi a bakin ƙofar aljanna, ina ce Allahumma sallim sallim. Wata riwaya kuma yana bakin siradi, ce zo ya kubi hau. In ka hau manzo Allah ya Allah Allahumma sallim sallim, yana ta maka addu'a, Allah tsallakar da shi, Allah tsallakar da shi. In ka tsallake sai ce alhamdulillah, je ka can akwai alkausara na je ka sha. Sai a ce kai ma zo, kai ma hau. Haka fa annabi zai tsaya sai gaba ɗaya mun wuce sallallahu alaihi wa sallam. Ba zai shiga aljanna ba sai duk mun tsallaka mun wuce. To wannan siraɗin haka za a zo a wuce.
Sannan daga ka tsallake siraɗi, akwai wani makeken tafki a bakin aljanna, sunan shi Alkautar. Shi yasa manzo Allah ya ce Allah ya mun wata surar da ya ban wata surar da na ji daɗin ta sama da jin daɗin abin da rana ta haska a gidan duniya. Ina atinakal manzo Allah ya ce kowane annabi na tafkin sa, amma nawa ya fi na kowa girma. Manzo Allah ya ce adadin kofuna na gwal da ke bakin tafkin nawa, manzo Allah ya ce adadin taurarin sama ne. Shi yasa manzo Allah ya ce babu wani wanda zai ce shaka bani, ina jin ishirwa. In ka zo mutuwa, tun daga nan zaka fara jin ishirwa. Za ka ce a bani ruwa, ruwa, ruwa. In za ku bashi alauda mai shanye ishirwa ba ta mutu ba. Manzo Allah ya ce wannan ishirwa haka zai tafi.